Muke yi idan mun tuna ranar Karbala, ran da aka tare iyalan manzon Allah, aka ɗanɗana musu gubar azaba na tsananin yunwa, sannan aka ɗanɗana musu ƙauracewa daga ni'imar Allah, aka ɗanɗana musu butulcewa daga abin da kakansu ya zo da shi, Annabi Muhammadu, sannan aka ɗanɗana musu zafi na ukubar kisa? Wanda daga cikin wa'inda aka kashe akwai Sayyidina Hussein, wanda Sayyidina Hussein ɗin nan ya kai ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana kwance, Sayyidina Husaini ya zo shi ya rarrafo ya hau cikin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya kai ga cewa har Sayyidina Husain ya sauka, Annabi sallama yana kallon sa. Ɗaya daga cikin iyalansa, iyalan Annabi, ta ɗaga shi da ta saka shi gefe. Manzon Allah ya ce ki bar shi har yayi fitsari, wanda manzon Allah sallama ya umarni aka zuba ruwa. Annabi sallama ya ce idan namiji ya fitsari a yayyafi, in mace ce a kwara ruwa. Duk wannan albarkacin Sayyidina Hussein. Manzo Allah sallama yana sallah, Sayyidina Husaini yana kuka, Annabi ya ɗauke shi ya zaro harshen sa, Sayyidina Husaini yana kwankwadan harshen sa. Wata rana Sayyidina Hassan da Sayyidina Husain, manzon Allah sallama yana zaune a lokacin da za a yi janaza, sai ga Sayyidina Hassan da Sayyidina Husaini sun taho, sai suka fara wasa irin na kokuwa. Sai Sayyidina Ali ya ji manzo Allah yana cewa, "Hassan, ɗauke shi, Hassan, ɗauke shi." Wannan kalmar sai Sayyidina Ali ya ce, "Ya Rasulullahi, yaya kake saka Hassan ya ɗauki Husaini?" Manzo Allah ya ce, "Baka ji Jibril yana cewa Husaini daga Sayyidina Hassan? Ni ma he nake karfafan Hassan saboda ƙarfin su da kusancin su da Allah da kusancin su da manzon Allah." Ya kai ga cewa manzon Allah ya ce, "Al-Hasan wal Husain sayyida shababi ahli janna." Da Sayyidina Hassan da Sayyidina Husaini samarikan aljanna, dukkanin su kowa ya so su ne shugabannin su. Idan manzo Allah shine shugaban kowa aljanna, to su suna da jiniya na shugabannin matasan gidan aljanna. Sayyidina Husaini jikan Annabi Muhammadu ne, wanda manzo Allah sallama kuma yana kama da Annabi kwabo da kwabo in an duba shi daga tsakanin, wato ana ce cibiya zuwa ƙasa. Wanda suke masana kama da Annabi sun ce Sayyidina Hassan daga fuskarsa in ka kalle shi yafi kowa kama da manzon Allah, amma sai na Husaini inda kalli ta ƙasa kuma daga cibiyarsa zuwa ƙasa ya fi kama da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya faru na yau na ranar Karbala na tsare iyalan Annabi Muhammadu zalunci ne, abu ne wanda duk mumini baya goyon bayan haka. Wanda ya jagoranci wannan aikin shine Yazidu, wanda malaman musulunci da yawansu sun tafi suna cewa in an kama sunan shi a ce alaihi la'ainullah, domin abin da ya yi wa musulunci, ya yi wa musulunci wani gurbi wanda ba ranan wato wanke wannan gurbin sai ranar tashin alkiyama. Domin manzon Allah sallama tun a rayuwarsa sai da Allah ya masa wannan abin, tun a rayuwar Annabi Muhammadu. Hadisi ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama daban-daban, musamman idan mun ɗauko hadisin Sayyidina Ahmad radiyallahu anhu, wanda Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisin mujalladi na 3 shafi na 242, wanda ya kawo hadisi mai tsayi wanda yake bayani akan irin sanin Annabi sallama da wannan abin.